أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤضي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fassara sari na mafarki da fatawai irin na addinin Musulunci. A yau ma kuna tare da mu a wajen fassara mafarki na karyewar hannu. Idan har mutum ya yi mafarki hannunsa na dama ko kuma hannunsa na hagu ya karye, to menene mafarkin yake nufi? In kun biyo mu, insha Allahumma rabbi, za ku samu gamsasshen bayani akan wannan mafarki da muka yi da muka faɗa yanzu za mu fassara insha Allah. Alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarki, gashi nan a mafarki a hannunsa na dama, wato hannunsa kenan wanda kusan mafi yawan mutane da shi suke rubutu, so ya zama wannan hannu na dama ɗin, wato wannan hannun dama kenan, mutum ya yi mafarkin hannun daman ya karye, ko dai ya samu wani misali shanyewa, ko kuma wani abu dai na cuta haka wadda take da alaƙa da ɓallewa ko karyewa ko kuma gurɗewa haka, ta dai samu wata matsala wannan hannun. To idan ta samu matsala, wannan mafarki yana nuna maka kai wadda kai wannan mafarki cewa akwai wani mutum a cikin rayuwarka mai muhimmanci, kuma namiji mai muhimmanci ƙwarai, wanda ya zama a ka na tare da shi ko ka dogara da shi, ko kuma ya zama shi yake ɗaukan nauyinka, ko kuma dai ya zama shi ne kusan jigon al'amuranka. Ana nuna maka to kusan za ka samu matsala ta ɓangarensa, wato za ka samu matsala ta ɓangarensa, za a samu damuwa ta ɓangarensa, ko za ku rabu, ko dai wata matsala za ta shigo tsakani ta raba alaƙar, ko kuma dai wani abu zai gifto ya zama muku matsala tsakaninka kai da shi, wadda zai zama alaƙar ta yi baya ko ta canza. Shi kuma wannan mutum mai muhimmanci da muka faɗa namiji ɗin shine ko dai mahaifinka, kai namiji kenan, ko kuma dai ɗanka babba wadda kake ji da shi a cikin ‘ya'yanka, ko kake a neman al'amura ta ɓangarensa, ko kuma dai wani mutum wanda ya zama yana da muhimmanci ƙwarai, ko ɗa namiji ko uba mahaifi, ko kuma dai wani dai namiji dai wadda ya zama kana dogara da shi a cikin rayuwarka. In mata ce, ɗanta namiji babba, in kuma uba ne, ɗansa namiji babba, ko kuma ita in mace ce mahaifinta, in kuma namiji ne mahaifinsa. To dai wannan ɓangaren ana nuna dai in dai hannu ne na dama ya samu matsala, to wannan mafarki yana nuna wani namiji mai muhimmanci a wurinka, ana nuna matsala za ta shiga tsakaninku kai da shi. Sai ka dage ka sa ido kuma ka yi addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar maka da wannan matsala. Sannan kuma mafarkin bayan ɗa namiji ko namiji mai muhimmanci a wurinka, mafarkin kuma again yana ƙara nuni zuwa ga samun rauni a cikin rayuwarka ta wani ɓangare mai muhimmanci, wato wadda kamar ana ma gargaɗi ka mai da hankali, ka sa kula a cikin al'amuranka, kada ya zama ka yi wasa, ka zo wani abu ya same ka wadda ba za ka iya masa ba. Wannan shi ne. Idan kuma aka ce a mafarki ka ga wato hannun hagu ne ya samu matsala, to idan har hannunka na hagu ne Kai mafarki kaga, wato wannan hannun kenan, kai mafarki kaga ya karye ko kuma ya samu shanyewa ko kuma wani irin paralyze kenan nake nufi da shanyewa, ko kuma dai wani abu dai na lalacewa ya zama hannun daman ya samu, hannun hagu ya samu matsala. To malamai masana mafarki suka ce shi idan kaga hannunka na hagu ne ya samu matsala, to yana ɗaukan wannan ma'anoni da zan faɗa. Shine a watan mace mai muhimmanci a wurinka, mai girma, mai kima, mai matsayi, za ka samu matsala kai da ita, matsala za ta bullo ta ɓangarenta. Walau ko dai da farko ta zama babbar ‘yarka ce ko wata ‘yarka mai muhimmanci wadda kake santa, ko kuma dai mahaifiyarka, ko kuma dai wata ‘yar uwarka wadda kana ji da ita matuƙa, to ita ce ana nuna ma matsala za ta shiga tsakaninku da ita ko za ta gifto ta ɓangarenta. Shi ma ɗazu a gurin namiji na manta ban faɗa ba cewa ko ɗan uwanka, in ɗan uwan idan kai mafarki a hannunka na dama ya karye, to yana nufin cewa ɗan uwanka namiji shi ma ko ɗanka ko dai wani mahaifinka, shi ake nuna za ka samu matsala ta dalilin ta ɓangarensa. To ita ma wannan mace ce ana nuna matsala za ta bujiro ta ɓangaren wata mace mai muhimmanci da muka faɗa, amma dai ba matar aure ba, domin matar aure ai mutum yana iya sanja ta. Idan matsala ta yi matsala, mutum yana ma iya haƙura da rayuwa da ita kuma ya zo ya ci gaba da rayuwarsa. Idan tafiya ta yi tafiya ya iya manta ta, ko kuma dai wani abu ya zo ya zama ya samu wacce ta fita ko wani abu makamancin haka. Amma ɗanka, mahaifi ɗanka ai ba za ka iya canja shi ba, ‘yarki ba za ki iya canja ta ba, mahaifiyarki ba za ki iya canja ta ba, mahaifinki ba za ki iya canja shi ba, ƙaninka ko ɗan uwanka shaƙiƙi, ɗan uwa na jiki, ba za ka iya canja shi ba, ‘yar uwarki ba za ki iya canja ta ba. To duk wannan wasu mutane ne da in dai suka samu matsala, in ka sake har ƙarshen rayuwarka, wallahi za ka tafi kana da na sani kuma kana jin damuwar. Wani ma wannan matsalar ita take sanadiyar rayuwarsa. Don haka wannan mafarki ne da ake nuna mutum ya sa ido akan ɓangarorinsa wanda suke rayuwa da shi, kada matsala ta zo ta gifta ya rasa yanda zai yi. Wannan shi ne, Allah ya taimake mu. A sannan gaba ta biyu bayan hannun hagu kenan da muka yi bayani, a idan aka ce hannun hagu ya samu matsala ga bayaninsa. To abu na uku shine idan har shi mai mafarki ya ji cewa hannunsa ɗaya, hannunsa ya karye. Misali, ai kana iya ka ji alamar shi tunda mafarki ne ba zahiri ba, kana iya ka ji alamar cewa gashi ka karye a hannu. To in ka ji alamar ka karye a hannu amma kuma ya zama baka fito ka nuna wa duniya ga yanayin da baka fahimta cewa ga ka ga hannun a karye ko na ba, kai dai ka ji alamar a mafarki ka karye. To malamai suka ce wannan a mafarki yana nuni zuwa ga samun rauni ta ɓangaren ranka ko ta ɓangaren gudanar da al'amuranka. Za dai ka samu wani rauni, za ka samu wani yanayi wanda ba za ka ji daɗinsa ba, wato ko gudanar da al'amuranka za a samu matsala a yadda kake gudanar da su, za ka samu rauni, za ka samu gazawa, za ka samu ƙarancin ƙarfi a cikin wannan ɓangaren. Shine ma'anar jin ka karye a mafarki. So idan kuma har ya zamana cewar mutum ya ji ya karye a mafarki, to a wani ɓangaren idan har ya tsinci kansa cikin wanda shi bai samu rauni ba, bai samu jin gazawa ko ƙarancin ƙarfin ruhi ko rai da ko jiki da zai dinga ko himma da zai yi abu ba, to malamai suka ce ma'anar mafarkin na biyu tana nufin a shi wannan wanda ya ji ya karye kawai amma bai ga gaba ta karye ba, malamai suka ce to yana iya nuni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana mai gargaɗi ga shi wannan mai mafarki ya dage da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala wajen gudanar da al'amuransa, sannan kuma ya sa haƙuri akan dukkan abin da yake nema a cikin rayuwarsa a wurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ya dage, ya yi haƙuri kuma ya ci gaba da ƙoƙari.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi. Wannan shine. A gaba ta huɗu, a mutumin da ya ji ya karye a mafarki, ya ga ya karye a mafarki, amma kuma kafin ya farka sai ya ga har ma an gyara hannun, hannun ya zo ya miƙe ya daidaita. Wani kuma zai yi mafarkin ya karye, ba zai ga an ɗora shi ba, zai ga ya warke ba, zai tafi a karye, sai in ya farka ya dage da addu'o'i da wasu ayyuka na ibada da magunguna, sannan sai ya sake yin kwanciya, ya sake mafarkin cewar gashi nan yanzu an ɗora masa hannun nan nasa wanda ya karye. To idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce matsala ce ake nuna masa ko wacce yake cikinta tsawon lokaci za ta zo ta daidaita, za ta wuce, za a samu sauyi, za a samu gyara, ko kuma dai a wani yanayi wadda yake ciki na damuwa, Allah subhanahu wa ta'ala zai kau da damuwar. In arziki ne zai dawo masa da arzikinsa, in matsala yake ciki Allah zai tafiyar da matsalar ya kawo masa lafiya da nutsuwa. In kuma karyewar arziki ne ko lalacewar dukiya, dukiyar za ta dawo. To wannan dai shine ma'anar wannan mafarki da aka yi, mafarkin an karye kuma gashi har an ɗora mutum a cikin mafarki ɗin. Sannan bayan haka, idan har mutum ya yi mafarkin gashi nan ya karye, sai kuma ya ga har an ɗora shi har ya warke, to idan har mutum ne wanda yake cikin gudanar da al'amuransa sai al'amuran suka lalace, to ana nuna masa ya dage da addu'a, ya yi tsayuwar daka sosai. Wannan matsala da ya samu, insha Allahu rabbi, Allah yana mar albishir da cewa matsalar za ta wuce, za ta dawo, zai dawo cikin hayyacinsa, zai dawo cikin tsarinsa, dukkan matsaltsalu da yake fama da su, matsaltsalin za su kauce insha Allahu. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Gaba ta biyar da za ta zama ita ce ta ƙarshe a cikin wannan mafarki shine idan mace ta ga hannunta ya karye, walau hannun dama ita walau hannun hagu. So dama mun yi magana in mace ce ta yi mafarki hannunta ya karye a baya gashi, amma ba budurwa ba. Idan kuma namiji ne mafarkin hannunsa ya karye gashi. To idan nan kuma mace budurwa ko mai aure ko mai ‘ya'ya ta yi mafarkin hannunta ya karye, to malamai suka ce idan har matar aure ne ta ɓangaren ‘ya'yanta idan ɓangaren hannun dama ne, in ɓangaren hagu ne kuma ta ɓangaren ‘ya'yanta mata, can kuma ta ɓangaren ‘ya'yanta maza idan ɓangaren hannun dama ne. In kuma mace ce wadda take da miji ba ta da ‘ya'ya, sai ta yi mafarkin ga ta nan hannunta ya karye, o in na dama ne mijinta ne matsalar, ana nuna mata ta tashi ta tsaya ta yi ta addu'a kuma ta duba abubuwan da ya kamata ta gyara. In kuma ɓangaren mata ne ta yi mafarkin, in kuma ba ta da, tunda ba ta da ɗa, to ita wannan mijinta kenan a ɓangaren hannun dama in ya karye, ko kuma mahaifinta ko wani yayanta ko wani dai daga ɓangaren jikinta, damuwa za ta ɓullo, ana nuna mata ta dage da addu'a, ta mai da hankali matuƙa. In kuma ta ga hannunta na hagu ne ya karye, to ana nuna mata damuwa ce za ta ɓullo mata ta ɓangaren ‘yan uwanta mata ko kuma danginta, tana za ta buƙaci wani tallafi a wurin danginta ko a wurin family, a gurin iyalanta, iyayenta kenan, gidansu da sauran dangi, amma ba za ta samu wannan tallafin ba. Wato mafarkin yana nuna za ta faɗa damuwa amma za ta nemi agaji ta rasa. To don haka sai ta dage da addu'a. Wannan shine ma'anar wannan mafarki da muka yi bayani na ita mace idan hannunta ya karye, yana mafarkin yana nuna damuwa ne za ta shiga da kuma rashin tallafi da za ta samu, sai ta dage da addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita mata matsalar, ya gyara mata. Wannan shine insha Allahu iya abin da za mu faɗa kenan a cikin wannan mafarki. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.